Na san ba kowa bane zai jure siyan data 1 gig akan ₦800 zuwa ₦900. Kasance da ni step by step a wannan bidiyo domin ka zan nuna maka hanyar da zaka bi ka sai data 1 gig akan ₦200 kacal da kuma hanyar da zaka bi ka samu 500 megabyte akan ₦100 kacal. Amma kafin mu ci katse da bidiyon, idan kasance na farkon zuwan ka wannan shafi na, ka danna mana alamar liking, sannan kuma ka share na wannan bidiyo domin jama'a su ga wannan bidiyo su amfana, domin su rage wannan radadi na data da ake fama a yanzu. So da farko ka shiga dialer na wayarka kamar haka, sai danna wannan code ɗin kamar haka. Zaka danna *939 sai *77#. Za ka ga baka wannan options na data, amma ba kai tsaye zaka iya ka sayi wannan datan ba, dole sai kana amfani da Smart Cash. Na san cewa wasu ba sa amfani da Smart Cash, wasu kuma suna amfani da wannan app na Smart Cash. So zaka yi amfani da app na Smart Cash, zaka yi amfani da Smart Cash kamar zaka yi amfani Opay, PalmPay da dai sauransu. Sai ka je Google Play Store kai searching na wannan application mai suna Smart Cash, sai ka sauke shi a wayanka. Bayan ka sauke, sai ka yi register da app din. Rijistan ba wahala bane. So ga abin da ake buƙata nan, sai ka ciccike, yana buɗe maka shikenan. Sai ka fito ka sake danna wannan code ɗin, ka sa *939 sai *77 sai hash. Kawai sai ka tura akan layin ka na Airtel. Bayan ka tura akan layin ka na Airtel, sai ka zaɓi option ɗin da ya maka. Idan 500 megabyte kake so, idan kuma 1 gig a ₦200 kake so, sai ka clicking akan option ɗin da ya maka, kawai sai ka tura. So zaka sa pin ɗinka, wannan pin ɗin da kake transaction a shi wannan wallet na Smart Cash, sai kai amfani da shi. Kana tura, za ka ga data ka ta sau successfully ba tare da wani ɓata lokaci ba. A ɗan sharing domin jama'a su amfana da wannan garaɓasar da.